Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za ki yi amfani da 'ya'yan hulba da 'ya'yan shammar, wato fennel seed da fenugreek seed, yadda za ki yi amfani da su domin ki magance wasu matsaloli naki ba tare da kin sha wata wahala. Wannan ma misali yadda za ki yi amfani da waɗannan sinadaran domin ki haɗa mai wanda man nan zai yi amfani wajen gyaran nono. Misali, duk macen da take so nonon ta ya taso, ko kuma ya zube tana so ya taso, ko kuma tana so ya ƙara girma, ko kuma ba ta so ya zube, duk za ku yi amfani da wannan sinadarin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, in kina so ki haɗa wannan sinadari wanda zaki haɗa mai na gyaran nono, so yanda zaki shine zaki nemi 'ya'ya abubuwa guda biyu. Zaki nemi 'ya'yan hulba, zaki nemi 'ya'yan shammar. Za mu ɗora hotonsu a community domin mutane su ga 'ya'yan hulba da 'ya'yan shammar. So idan kika samu waɗannan 'ya'yan, zaki ɗebi kamar 'ya'yan hulban cokali 2, 'ya'yan shammar ɗin ma cokali 2. Idan kika same su, misali idan da safe ne, idan kika samu wannan 'ya'yan sai ki ɗauke su, in kika ɗan babbaza su a ɗan faranti, sai ki ɗan sa su a rana. Idan kika ɗan sa su a rana suka ɗan yi kamar awa 2 suka sha rana, sai ki dawo da su. Idan kika dawo da su sai ki ɗan samu ɗan kwalba sai ki zuba. Idan kika zuba su sai ki samu man zaitun. Idan kika samu man zaitun sai ki zuba musu a kai. Idan kika zuba musu man zaitun a kai sai ki bar su. Idan kika zuba man zaitun a kai sai ki bar su kamar su yi kwana 1 ko kwana 2. Idan suka yi kwana 1 ko kwana 2 sai ki ɗauko shi wannan sinadarin, sai ki tace wannan 'ya'yan daban, man daban. Idan kika tace wannan 'ya'yan daban, man daban, so wannan man shi zaki ɗan samu kwalba ki zuba. Idan kika zuba shi a kwalba, wannan man shi zaki na ɗauka sai kina shafawa a nonon naki. Misali zaki na iya shafawa kullum kullum kafin ki kwanta bacci, sai kina shafawa, kina shafawa, kina shafawa. In Allah ya yarda, in dai kina shafa wannan ko da a sati sau 2 ko 3 kike shafa, in kuma zaki iya ya zama da shi ne man shafawa da zaki na shafawar ma misali kullum. So in insha Allah in dai kina haɗa wannan sinadarin kina amfani da shi kamar yadda muka faɗa, za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsalolin ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.